Zagi akan cewa wai saboda na shiga wannan halin mene? Kuma da sunan da kuka kira ni? Koko ina da tambaya ma tukuna kafin nan mu je kan ni. Wanda yake zama a wannan gidan shi bai da rahaman Ubangiji ne? Koko da me kuka fi shi a matsayin ku na ɗan adam? Hanci, kunne, baki? O abun duniya? Shine abun da zai sa ka zagi wanda yake zama irin wannan gidan ɗin? Allah ya fi ka. Ni fa ba na gane ku 'yan TikTok ɗin, wato kowa ma shege ne ko? 'Yan kutuma durun wa? Wai har jin daɗi kuke yi, wato kuna gani na kaskantacciya. To ai dama duk abin da kake so ka gani mutum ya zama a haka zai zama. Kot. So su ga mun dawwama a haka, Ubangijin Allah ya baku abin da kuke nema. Da masu so da waɗanda ba sa so duka Ubangiji Allah ya baku abin da kuke nema. Walau mai kyau, walau mara kyau, duka ɗaya ne. Da 'yan luwaɗi kuma Allah ya baku abin da kuke nema. Da 'yan cin malele Allah ya baku abin da Jama'a kun dai gani ga halin da nake ciki, ga gidan da nake. Kamar da kuka ga jiya na yi bidiyo na nemi tuba akan abubuwan da nake yi waɗanda ba su da kyau. To, wanda yake so ya taimaka min da matsuguni sai ya mun magana.
Aikin banza sai karuwa. Ita karuwa ita ce duk abin da ta guda gidan miji ta tafi karuwanci, to wannan abin sai ta je ta yi linkin ba linkin shi kuma a banza. Saboda ai abu uku ne dai karuwa take gudu. Na farko, abubuwan da miji zai maki, na farko bai wuce shi miji ya sa ki aikin girki, aikace aikacen gida yau da kullum. Daga nan sai mu'amala aure, kwanciya aure ko. Daga nan sai kuma in kin yi ba daidai ba ya maki faɗa. Ko ba su ne abubuwan nan guda uku ba? To da kin tafi karuwanci duk wannan abubuwan sai kin ci gaba da yin su ba ma da namiji ɗaya ba kuma a banza. Na farko za a tadda ki da kin ware kwana biyu za a tadda kin yi girki. Na farko ki tuwo, ki yi shinkafa, ki taliya, ki miyar kuka, ki miyar kuɓewa, ki miyar ganye. Masu ci kuma su zo suna taimaki faɗa ana wannan irin wani irin abu ne wannan, mina ne kika samu nan, da Allah ki karo miya, haka kuke abin naku. Kuma dole ta bada haƙuri, kwastomomi ne. To da gidan miji ne, miji ɗaya ne shi zai sa ki ki yi ki bari kuma ki koma ki kwanta ki huta. Kuma mu'amala auren kuma dole sai an yi da ke, mazan za su zo su yi mu'amala da ke ko dan ke ma ki biya buƙatar kanki. Kuma wanda zai zo ya mu'amala aure da ke bai taɓa gaida uwarki ba, bai taɓa gaida ubanki ba, bai san danginku ba, kuma yayi abun da ke ba mutunci, in ta kama kuma ya zazzagi ubanki. Komi abun da kika guda gidan miji sai kin tadda linkin ba linkin shi. Aikin banza sai karuwa. Ta bar kowa nata ta tafi wani wuri tana ta wahala kuma a wulakance saboda na farko da za
Da fatan dai kun ji irin batu da kuma maganganu da take yi da bakinta. To fatanmu sai dai mu ce Allah shirya ta. Amma fa wayansu suna ganin cewa wannan fa kawai content take yi, in ta zo gidan 'yan uwanta a ƙauye kawai take yin content saboda ta ƙara jan hankalin mutane kanta. Amma wayansu kuma sun ce da gaske shirya Allah ne shirye ta. Wayansu kuma suna ganin abin da fuskan cewa wannan fa izina ce game da wato duk wanda yake wato harka ta batsa. To ko ma mene dai Allah shirya ta, Allah kuma mu ma shirya mana zuriya. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon sannan ku danna mana subscribing na alamar ƙararrawa. Mun gode.